Masu kallon mu a tashar mu ta talabijin ta Equity TV da ke yaɗa shirye-shiryen ta kan tauraron StarTimes akan mita 133. Assalamu alaikum. A barkan mu da warhaka, haka kuma muna muku barkan mu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Siyasar Mu a Yau. Kamar yadda aka sani, shirin Siyasar Mu a Yau wato shiri ne da kan duba wato matakan siyasa daban-daban, kama daga matakin ƙaramar hukuma, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A cikin shirin kuma mukan gayyato 'yan siyasa da masana kan siyasa domin su warware mana abubuwan da suka shige mana duhu. A yau wannan shirin, kamar yadda aka saba, sunana Abdulrahman Abdulrahman da zan jagoranci wannan shirin. Wato za mu duba wasu abubuwa ne a makomar jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya da nan jihar Kebbi a shekara ta 2023. Sa'annan wato mu duba ko jam'iyyar APC tana da hujjojin da za ta ce za ta ci zaɓe a shekara ta 2023. Kana mu duba wasu daga cikin nasarorin da ita wannan jam'iyya ta samu da akasin haka. A domin duka tattauna wannan maudu'i, yanzu haka muna tare da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, kuma kana ɗan fafutukar tabbatar da adalci, wanda ba baƙo ba ne a wannan shirin namu. Baƙon namu shine Alhaji Umar na Mashayi Digi. Ranka ya daɗe, muna maka barka da warhaka, barka da kasancewar mu a wannan shirin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A mu duba wannan jam'iyya ta APC taku. A bari mu duba tun daga matakin farko, wato a shekara ta 2015, a lokacin da ita wannan jam'iyya ta zo ta yi kira ga wato talakawan Najeriya a cewa su zaɓe ta, idan suka zaɓe ta za ta kawo musu sauyi a wasu fannoni daban-daban da aka rasa a wancan lokacin. Zuwa yanzu da aka kwashe shekara kusan 7, gashi ana batun shiga ta takwas. A ɗan jam'iyyar APC kake, a kamar da waɗanne nasarori za ka iya cewa jam'iyyar APC ta samu?
To, da farko dai ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma ina isar da godiyata gare ku da kuka yi tunanin ku zo ku gayyace ni in zo mu yi maganganu akan sana'ata ta siyasa.
Na'am.
Kuma ina ma wannan gidan ta'aziyya ta rashin da muka yi na abokin aiki, ɗan uwa, masoyi, mutumin ƙwarai, Zainuddin, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ƙaddari tun rasuwar shi sai yau Allah ƙaddaran da sake dawowa nan a yi wani program da ni. Ina roƙon Allah ya gafarta mishi, ya ji ƙan musulman mu duka da suka rigaya. Allah shi mishi rahama.
Amin.
Wannan shi ne. To, sai tambayar ka da ka fara, ka san ni musulmi nike. Kuma saboda miya ban tunani ina iya gyara ra'ayin wani. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu, dokoki ya samu na ba haka ɗaya bar mu sagaga ka yi abin da kaka so ba. Magana da aiki, tahiya, cin abinci, shan ruwa, rayuwa dai gaba ɗai, Musulunci ya ce ga da haka yinta. Saboda haka wurin magana sai ce, "Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba." In za ka yi magana, ka yi adalci wurin magana ka, komi zaman makusa mutum makusanci a kanka. So idan muka yi maganganu nan, ba za su wa wani daɗi ba. Amma babu laihi ya sa rana ko wurinku ko wani gidan rediyo ko gidan talabijin, ni da shi mu kara ya ƙaryata abin da zan faɗi. Idan ka ce nasarori, jam'iyyar APC ba ta samu nasara ko guda ba a Najeriya. Ko nasara guda jam'iyyar APC ba ta samu ba, kuma ni ɗan jam'iyyar APC ne. Na yi kantoma a APC, na yi ciyama a APC. Gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, shi ya neme ni in zo mu yi APC, ina PDP. Kuma na yi APC, na yi fafutuka, an wahala da ni, kuma ba wai don a bani kuɗi ko a bani wani, babu sharaɗin da an kai, alfarma ta an ka biɗa na bi, amma Allah ya rubuto in zama kantoma wata 9, ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, in zama ciyama shekara 2. To amma dai nasara a Najeriya, jam'iyyar APC ko nasara guntuwa ba ta samu ba.
Ba ta samu ba.
Eh.
Bari mu duba nan jihar Kebbi. Wato ita wannan jam'iyya a jihar Kebbi, wato tana wasu ikirarin cewa ta samu nasarori a ɓangaren noma. Domin kafin tahowar mai girma gwamna sukan ba da misali cewa wato a da, bari mu ɗau kamfanuka na shinkafa, kafin a zuwan mai girma gwamna, wato kamfani ɗaya ne na shinkafa, amma zuwan shi ne aka samu wasu kamfuna na shinkafa waɗanda ba su mu ambaci sunansu ba, Haka ma gwamna ya samu wato lambar ma yabo ta girma ta sarkin noman Najeriya, wanda shugaban ƙasa kowa gani aka kira shi aka ba zuwa, suna cewa wato an samu wato nasara ta ɓangaren noma, domin wato an san jihar Kebbi a Najeriya ba har ma a wasu ƙasashe na Afirka. Ya kake ganin wannan?
Eh, ba a samu nasarar noma a jihar Kebbi ba, kamar yadda aka yi ta magana. Ni duk wani ɗan jihar Kebbi da ya wari na ya san ba a yi nasarar noma jihar Kebbi ba, duk wanda ya wari na. Amma ku ana iya faɗa muku don ku ba ku sani ba.
To.
Ko da muka tashi da ni da shi gwamna da yannanmu, don yana iya girmawa ta shekara guda ko biyu, da yannanmu, mu jihar Kebbi ban mu ko san ana noman rani ba. Shinkafa aka yi har mutum na cewa ka tai gona ne ka yanka wa da kaka so.
A can baya.
Eh.
To.
Kuma daga bakin wani wuri da aka ce ma Ɗan Kala Silame, in ka gangaro wurin na har Bagudo. Mu ban mu ko san wani wahala ta shinkafa ba. Da an ce maka an fara irin yanzu, an fara gyaran gonaki, an fara aikin shinkafa, kuma in lokaci ya yi, bakin wurin ga da na faɗa ma, duk mutanen ƙasar ga waɗanda a tudu inda ba a noman shinkafa za su zo daga nan wuraren har birnin Argungu, har nan birnin Kebbi, har wurarenmu. Za su yi wata ko wata 2 ba su da aikin da suka yi sai bugun shinkafa da jakkansu. Kuma wannan lokacin duk dattijon da zai buga shinkafa te zai tai gidan 'yan uwa da kai ne, ina ku taho yau ina bugu, a turo yara su taho. Lokacin watsawa ba a bi ɗan ba ca ku zo. Lokacin da za a yi yanka ba a ca, amma ran da za a kawo shinkafa gari, to sai an biɗo yara 'yan uwa, ku taho yau ina kawo shinkafa gari, yau ina kawo shinkafa gari. Kuma duk mutanen birnin Kebbi, mutanen Argungu, mutanen ƙasarmu duk haka aka yi. Sai ka gayyato jika, jikoki da ɗiyan 'yan uwa su taho a sauke shinkafa bisa daɓe, yara na ɗiba suna basuwa ana ɓoye musu saboda ga ta ga banza. Kuma a lokacin mutum guda yana iya shinkafar da in ya yi kyautarta ma sai ka yi mamaki. Abin da ya kawo maganar noman rani jihar Kebbi da jihar Sokoto, ruwan Malale da an ka fara yi, ruwan da sun ka zo sun ka kashe fadama gaba ɗai. Wannan ne an ka fara maganar noman rani. Asali jihar Kebbi ba wani maganar noman rani, kuma shinkafa ba ta da wahala. Kaga ashe yanzu in wani ce maka wai ya yi nasarar noman shinkafa jihar Kebbi, a'a. Sannan yanzu da aka maganar nasara, ni na san shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo jihar Kebbi shekarar zaɓe ne ta farko, ya ba da cek cewa mutane a taimaka su yi noma. Ni gaskiya ban san nawa ba ne, amma akwai wani ɗan jihar Kebbi ya yi program cewa an ba gwamnan jihar Kebbi biliyon 16 akan maganar noma. To biliyon 16 akan maganar noma, da an ba talakawa su, kana ce min dajin Argungu yanzu ana iske shi ƙone? Kana ce min dajin birnin Kebbi ana iske shi ƙone? Kana ce min dajin Kola, Zuguru, har Digi, har Mutubari, Wura Gauri, har Itini ana iske shi ƙone? Kana ce min dajin Bunza ana iske shi ƙone har Bagudo? Saboda haka maganar wani ya ce maka an yi nasara, gwamna ya yi nasara, a'a. Talakawa wuya ta sa su, wasu sun anshi bunsurra ga mata, sun sai iri, sun sai takin zamani, sun tai sun haƙe. Wasu kuma akwai wani kamfanin shinkafa a Argungu yana kai musu taki har ƙauyukanmu, ya ba su magani, kuma ya ce musu sai sun samu shinkafa su bashi. Idan maganganun ga da nika sun yi maka ciwo, ka gayyata gidan rediyo ko talabijin sai ka ce ƙarya ne.
Alhaji Umaru Nausha, ya kake ganin to lambar yabon da aka ba shi gwamna ɗin wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari abin da aka faɗan mai cikin ɗaki ya sani, amma bai san karkara ba. Ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun ran da ya zo ya ba da cek na maganan a yi noma, har yau an wata gayya cewa a taho a yawata fadama? A kira shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi yawaci fadaman mu a ga inda biliyan 16 sun ka shiga. Saboda haka maganan wai cewa gwamna ya samu nasarar noma, an ba shi lamba yabo, lamba yabo ko guntu gwamnan jihar Kebbi bai samu akan noma ba, bai taimaki noma ba, ba wani ci gaba da an ka samu na noma jihar Kebbi. Talakawan jihar Kebbi wahalce suke, Wasunsu sun sai da bunsurar matansu, wasu sun sai da wani abu, suna nan suna noman rani su dan samu abin da sun kaci. Ai akwai taimako, ai babu kwadan magana ka ce maduku ta Birnin Kebbi inda an ka hito, kai ka isa ma wallahi ko jirgi zai bi bisa shinkafa ka bi.
A can baya.
A can baya.
Baya ga noman nan, wato suna ikirarin cewa sun samu nasara kan wato ɓangaren ilimi, wanda shine ƙarshen baya da ci gaban kowace al'umma. Suna ba da misali cewa sun gyara dukkanin makarantun da suke jiha, sun inganta ilimi. Nan wannan ɓangare ya kake kallon sa?
Ai inda suka wauta kenan.
To.
Kullum za ka yi magana kace dut. To na aka iya gane ka fara da kuri. Makarantun ne har yau cikin jihar Kebbi akwai su rututu waɗanda suke ba su da gyara. Sannan gyaran makarantun ne ba shi a tasiri ga rayuwa ba. A bar mutane ƙarƙashin ice a ba su ilimi ya suna cikin ɗakunan da ba su da ilimi. Yanzu ɗan jihar Kebbi wanda ya yi digiri education ko ya yi NCE bai da aikin yi, baka san iyaka ce ba. Amma 'yan siyasa sun ɗauko ɗiyansu da matansu sun cika local government, sun cika LGEA. Yanzu idan ka ta LGEA ta ko'ina jihar Kebbi, sai aka ce a kasa mutanen da ka aiki wannan LGEA. In an ka kasa su, za ka iske waɗanda a aji classroom teachers su a kashi 1 bisa 3, kashi biyun ga duk zaman banza na suka yi. Wata wani da ɗiya ne da mata ne ya cika wuri, ba su ma san inda suka aiki ba, albashi da aka ba su. Kuma yi magana wai ma'aikata, su an ma'aikata.
To.
Sannan wasu na can su ma da NCE da digiri a local government ana biyan su 5,000 5,000. Ga takwallai waɗanda ko firamare ba su ƙare ba ana biyan su albashin ƙwarai. Saboda ba a ce ma ce wai an taimaki ilimi jihar Kebbi. Ai ilimi karewa na ma haika jihar Kebbi. Magana an taimaki ilimi karewa na shi kai.
To, matsayinka na ɗan siyasa yanzu, wato me kake ganin ya kawo wannan gwamnati ta jihar Kebbi na kaso a gurin aiwatar da dukkan waɗannan ayyukan?
Abin da ya kawo ma ci gaba.
Da kace ba a samu nasara ba.
Abin da ya kawo ma gwamna matsala, gwamnan jihar Kebbi, na farko lokacin da aka yi nasara
a shekara ta 2015.
Yawwa. Shi ya san suwa sun ka ce ka a bi shi ɓarawo na.
To.
Ba mutumin ƙwarai na ba. Kuma ya san waɗanda sun ka tsaye sun ka ce mutumin ƙwarai na a bi shi. Kaga an samu gida biyu.
Ɓangare biyu.
Lokacin da Allah ba shi nasara, sai mafi yawan waɗanda da sun ka ce shi na ƙwarai na ya yi ta kakkaɓa su. Waɗancan da sun ka ce mai ɓarawo ba mutumin ƙwarai ba, sai ya yi ta sa su ga jiki. Wanda yake har abada in ka tahi ɗan mata a gida, sai wani ya ce shi yana son a baka, sai wani ce a kakku bashi, ba mutumin ƙwarai na ba, sai Allah ya auren. Wannan da ya ce ka a baka zai yi kowa wahalshe ka. Waɗancan da sun ka ce su sun yadda a baka, su murna su ku zauna lafiya. To ran da duk an ka samu matsala, shi wancan da ka wahalshe kana ganin a zama na hannu, ta ce a to ni kun san tun farko ban ciki. Amma su waɗancan ko da baka da amfani ko ce a ƙara hankuri, aure sai hankuri. Amma su waɗancan da sun ka ce makiyanka na tun asali, in so dubu ka riƙe su kayi aikin banza. Saboda haka yadda masoya da gwamnan jihar Kebbi ya yi, ya bi da waɗanda sun ka jefa mai muggan maganganu marasa daɗi har ga iyali ne, duk ya game ya ce ga su. Waɗannan abubuwan su sun ka fara kawo ma gwamnan jihar Kebbi matsala.
To.
Don ni ina ganin ko a musulunci ba a yadda masoyi a ɗau makiyi. Kuma siyasa ba hauka ba ce. Gwamnan jihar Kebbi ka takarar gwamna, ba mata te ba, ko in ce ba mata ne ba. To amma ka jingina muggan maganganu har ga mata ne. Kuma a ce wai yau waɗannan mutanen suna an masoyan gwamna. Waɗanda sun kai buge-buge ba su yadda a aibanta shi ba, su an makiya ne yau. Ai ko amana ba ta bari ai nasara.
Yanzu kenan su suka
Shi an matsalar da an ka fara samu, kuma ita taka tahiya har yau. Saboda Allah subhanahu wata'ala ba zai yi zalunci ba, kuma ba zai bari a yi zalunci ba. Kullum mai hakki in ana son zama lafiya sai an bashi hakki ne. Kuma a musulunci mutanen da sun ka tahi yaƙi da waɗanda ba su ba, ba su aibanta ba, amma ba su ta yaƙin ba, to ba matsayinsu guda ba. Za ana yaƙi, wanga bai ɓanna mayaƙan ba, bai yi muggan batutuwa ba.
Shi ko ba ko hakke ba matsayin su guda ko ya tafi yaƙin, ba hakken su guda ba, ba matsayin su guda ba. Sai dai da wasu sharuɗa. Ka gani? Amma mutanen da sun ka munana yaƙi, za a yaƙi sun ka munana. Bayan an yi nasarar yaƙi an ka ce su an na ƙwarai, ku taho mu ci arziki, a yi ta batun waɗancan. Yan ta yi daɗi. Sannan a yi tunanin Allah ya sa albarka ga wannan lalura. Wannan ko kusa.
To tun da haka ne yanzu, ya kake ganin makomar jam'iyyar ita APC a nan jihar Kebbi a shekara ta 2020?
Ai ita APC a jihar Kebbi yanzu kusan duk mai hankali ya san ta ƙare.
Babban magana.
Eh.
Ta ƙare.
Eh, ta ƙare. Ai da gwamna, da shi gwamnan, da waɗanda a cikinta, da ni da a cikinta, duk mun san ta ƙare. Saboda ba ko siyasa ta ba jam'iyyar APC yanzu.
To.
Kama karya ce. Jam'iyyar da an ka tara talakawa sun ka biɗi kuɗi, sun ka taimaka, an ka kafa, an ka ci zaɓe, ta hidda fom miliyan 100 ta ce talaka an kakkaɓe, kakka koma shigowa.
To.
An ka yi kuka, jama'a kun hana talakan, ce talakan mi, to mi a talaka yanzu bakin mishi. Tun tarihin Najeriya, kai duk duniya, ban tunanin akwai wata jam'iyya da ta hidda fom ɗinta ta ce a biya miliyan 100 na takarar shugaban
ƙasa. Alhaji Umaru Namasha, wannan tsadar fom ɗin da kake magana, wato akwai manazarta siyasa da ke ganin cewa wato tsadar kuɗin ya daidai. Saboda idan mutum wato bai fitar da kuɗi ya sai fom, wai ba zai san darajar mutane ne.
A'a. Ai in ka sai fom miliyan 100, to lokacin da an ka zaɓe ka, su kan 100 su haka zuwa fara yin suwa cikin kayan mutane. Eh? Saboda haka shi mutum wa da aka magana da jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP da duk jam'iyyar da ka sani duka, kamar ka ce A B C D E ne, mutane aka magana. Mutanen da a cikin jam'iyyar APC tun daga national har zuwa nan, ba ka ga mai al'umma ka ce duka, amma mafi yawa mummunar tahiya ta suka yi na kashin jam'iyyar. Saboda har Abujan hannan mafi yawan mutanen da sun ka munana jam'iyyar, sun ka munana 'yan takara, yau da yawa suna a wani abu. Ai kana magana talakawa, ya sai da gujiya, ya sai da alayyahu, ya sai da tumatur, ya yi komi, amma duk da haka nan ya yi ƙoƙari an ka kafa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A wannan zaɓen duk wanda ya ci zaɓe ya san shara ɗaya an kai gaba ɗaya kowa ci moriyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To amma ka duba wai a ce wannan jam'iyyar wadda sai da an kai tarkace an ka sai fom, ita ta za ta ce wai fom yau miliyan 100. Ya wanda duk miliyan 100 cikinta yanzu APC, to ina ya samo su? Misa Dauri bai da miliyan 100. Dauri yana tara-tara cikin talakawa, riga ta yi haka, nan ta yi haka, wuya ya mauɗe, ana biɗan kuɗi a haɗa. Me yasa lokacin bai yi gaba da gaba ce ya isa ba? Yanzu na an ka san an tara kuɗi, bari a kakkaɓe talaka ciki. Ai ta APC kwata-kwata talaka haka an kai mai. Eh, kwata-kwata shi talaka da an ka gina APC da shi, ɗebe shi ɗaya an ka yi. Ko da Buhari ya taho shugaban ƙasa, nawa takin zamani yake? Yau nawa yake? Sannan ina na aka basai? Ko da Buhari ya taho shugaban ƙasa, nawa aka saida abu kaza, nawa yake yau? Duka kwatanta. Saboda shi talaka ba wani sauƙi da ya samu cikin jam'iyyar APC.
Alhaji Umaru Namasha, wato ana zargin cewa bita da kullin da ake wannan gwamnati ne ya hana ta duka aiwatar da waɗannan ayyukan da ta alƙawari. Wato daga wasu ɓangaren ana mata bita da kulli. Musamman kai wato Alhaji Umaru Namasha, wasu na zargin cewa wato kai ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Wato domin a lokacin da kake cikin wannan gwamnati, kake shugaban ƙaramar hukuma, ba a jin ka kamar haka. Wasu na zargin cewa fitar da kai da aka yi daga wannan gwamnati, rashin baka wani kujera shi yasa ka dawo ɗan adawa, kana wa fati bita da kulli kamar yadda ake zargi.
Alhamdulillah, ai ni na dai zama kantoma, na zama ciyama. Kuma ƙasar da an ka haihe ni ce Kalgo Local Government. Kuma na ƙalubalanci ɗan Kalgo Local Government kowane na ya faɗa muku mazaɓa ta ya ce ban kulla komi ba. Kowane na.
A Kalgo Local
Eh, a Kalgo Local Government. Duk garin da akwai cikin Kalgo Local Government cikin mulki na kafata ta shiga. Duk garin da a Kalgo Local Government. Kuma idan mutum ya ce ban kulla komi ba, to don Allah ya faɗi mazaɓarsu.
Nan sai in lisafan muku ayyukan da na yi mazaɓarsu.
A'a, ba
A yi haƙuri. Ka gane? Sannan ita gwamnati da aka magana, ni tun ina cikin gwamnati an ka samu matsala da ni. An haɗu da ni, an yi taro da manyan mutane akan hanyar garinmu, saboda gwamna ya yi mun alkawari ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya yi hudu, ba a cika ba. Kuma ina ciyaman na local government, kuma ni na san don waɗannan mutane an ka zaɓo ni. Saboda haka ni tabbatar ma gwamnatin jihar Kebbi mutanen ƙasanmu ba su ko san akwai gwamnati ba. Ina ciyaman.
Ta wace hanya?
Saboda ba mu da wani ci gaba. Muna da mazaɓin ne na hadama mazaɓa 6 cikin 10. Ni ɗai adda muƙami. Ba mu da hanya, ba mu da wani abu ingantacce. Tun lokacin da Adamu Aliero ya zama gwamna, aka yi muna, aka sa muna NEPA, aka yi muna sakandare, aka sa muna ruwa, Atiku Abubakar ya ta ya buɗe. Daga nan sai lokacin Sa'idu da Usman Nasamu Ɗakingari ya yi ƙoƙari a yi muna hanya. Ita kuma an ka ɗauka kuɗi an ka ba kamfanin da aka ce ma ZBCC ya yi wa da rai ne kaso. Saboda ka idan ka te karkaranmu, mu kana ganin kamar ba 'yan Najeriya muke ba. Wannan magana ita ta fara kawo matsala tsakanina da gwamnatin jihar Kebbi. Kaga in mutum ce ban ɗumi sai lokacin da ni sauka, ya yaudari kai ne. Ina ciyaman na faɗi cewa mu ban mu ko san akwai gwamnati ba. Kuma na lisa karkaranmu. Saboda kaga an ka ce wai yanzu nika ɗumi, kaga mai wannan ma bai ko san Kalgo Local Government ba, bai kuma san na Mashaya ba. Ina magana kuma ni bai daɗe ma kowa ƙazahi ba. Amma abin da duk na faɗi, in wani na musu, ba laihi na ba, hito ya ce kaza. Sannan idan ba a yi da ni ba, don mi ba za a yi da ni ba? Ba APC ni kai ba. Gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, shi ya neman da kai ne.
A wancan lokacin?
Eh, ni na PDP.
To.
Da ya neman da kai ne, da Faruku Inabo, da Isa Asallafi, da Buhari Bello, wanda a ciyaman na Road Safety, da Yusuf Kuskus wan Inabo, uwa guda uba guda, da Mustapha Speaker, da Nura Mai Bulo. Haka suka haɗu suka neme ni, aka zauna da ni. Kuma da aka nemi alfarmata ban ce su bani ko kobo ba. To, an kafa gwamnati da ni, don mi aka ce ba a yi da ni? Don mi? In wani na magana cewa don ba a yi da kai, to don mi? Biɗo ne an ka yi. Kuma da an ka biɗan ban taho ɗaya ni bi ba, sai na ta har ɗakin gani ce ma Lawali, ina son in koma APC, Atiku Bagudu ya bi da ce, a ni ce, guguwar ga ta Buhari ba a more mata, saboda haka ni ina tahiya. Ni ta gidan Mansur Mamsa shi ma mun kai haka.
Na'am.
Kaga ashe ni magana wai don ba, to don mi ba a yi da ni? Sai in zauna ɗaya ina biye da tawaga, ƙasa ta kowa wahalce, shikenan don a ce mini mi.
To masu kallo da sauraron mu, shirin siyasar mu a yau ke zo muku tare da wato tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, Alhaji Umaru Namashaya Digi, inda muke duba wato halin da siyasar jihar Kebbi take ciki da ma wasu abubuwa. Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu tattauna wasu batutuwan da suka rage mana.
Kyalkyali na idanuwa daban da soyuwar so ƙauna. Raurawa ta zukata daban da soyuwar so ƙauna. Sha'awa ta muradiya daban da soyuwar so ƙauna. Shakuwa ta jinane daban da soyuwar so ƙauna. Ya abin ga yake ne ko a gaje na duba duba.
To masu kallon mu da kuma bibiyar mu, kada a manta ana sauraron da kallo kuma shirin siyasar mu a yau. Kafin mu je hutun rabin lokaci, na gaya muku muna tattaunawa ne da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wato Alhaji Umaru Namashaya Digi, inda muke duba siyasar jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya, da inda aka dosa da kuma inda ma ake. Alhaji Umaru Namashaya, kafin mu je hutun rabin lokaci, wato akwai maganar da muka yi na cewa yanzu ina makomar jam'iyyar APC a babban zaɓen shekara ta 2023 da ke tafe. Ka ce fatin APC babu shi. Shi za mu so masu kallon mu za su so sani cewa menene hujjar ka ne cewa babu fatin APC bayan ga ikirarin da suke yi na cewa ku za su lashe zaɓe?
Alhamdulillah.
To.
A lokacin da aka haɗu da talakawa da maluma da sarakuna da kowa, aka gina jam'iyyar APC da sunan Allah ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nasara.
Kuma aka samu aka tsaida 'yan takara duka, kowa ya yi nasara sanadin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yanzu an yi mulki shekara 7. Yanzu ko malamin Izala, ko malamin ɗariƙa, ko malamin da bai Izala bai ɗariƙa, ka ji mai magana a zaɓi APC? Kuma ka san haka, na san haka, wani ya san haka. Duk malamai na addini, malumman mu gaba ɗai, kowa ya yarda a zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC domin a yi nasara, ana sa ran a samu sauƙi. Amma yau akwai malamin da ya isa ya tashi masallaci shi huɗuba a zaɓi jam'iyyar APC?
Babu.
Akwai basaraken da ya isa ya tara talakawa ne ya ce a zaɓi jam'iyyar APC? To kaga duk lokacin da an ka ce malumma sun yaba abu, amma illa te ta sa sun yi shiru, da wani suka yi a yi, yau ko ba su ce ka a yi ba, sun yi shiru. Sannan yanzu in ka duba kwata-kwata malumma sun zage jikinsu, sun koma ɗakuna suna addu'a Allah ya zaɓa ma ƙasar ga alheri. Tallar da sun kai ma APC har aka kai fagen in ma baka APC wasu malamai na ganin ka yi ridda. Yau malaman nan duk kowa ya kama baki ne ya ruhe don ya yi mugun zaɓe. Kuma ina so ka sani, ba sai ciwo na ga jikinka in kana da imani kaka cewa ciwo ya samu ba. Yanzu in ciwo ya samu wancan, idan ka tausaya mai, to kaga kai ka san akwai ciwo. Amma suka cewa ni kowa ka halaka inda ina da lahiya. To kaga wannan ba ƙaramin koma baya ba ne ga jam'iyyar da mutanen ƙwarai masu sukuni, masu muhimmanci sun ka tallata a yi, sun ka ba da umarni a yi, sun ka yi duk maganganu masu kyau. Amma saboda ba a ƙulla komi ba sun ka zo kowansu ya zage jiki ya yi shiru. To ina jam'iyyar? Duk wanda ka rama malami na addini mai ba da sallar Juma'a wani wuri, a masallacin nan in mutum 1000 na sallah, shi dai yana ikon 200 a taƙaice. To, ba ka bari a ƙara. Sannan yanzu shi talaka da a cikin karkara, an matsa mai ya zaɓi APC sauƙi za a samu. An ba da kuɗin noma, tallafin noma babu ga hannu ne, ba a bashi ba. An ba da takin zamani bai gani ba. Duk abin da ya taso babu abin da ya isa gare mai sauƙi, sai dai idan da duk ya tai sayan wani abu a ce yau ya ƙara kuɗi, yau ya ƙara kuɗi, yau ya ƙara kuɗi. Ko da jam'iyyar APC ta taho, abin da aka sai da takin zamani 4,000, yau takin zamani 10,000, 20,000 da wani abu yake. To, mi za ka faɗan ma baƙauye na ya to ya APC? Mi za ka faɗan mai? Sannan ko da jam'iyyar APC ta taho, mu nan ƙasar ga ba mu san a sace mata ko a sace yara ko a sace mutane. Mu dai nan ƙasar ga ba mu san shi ba. Yau gashi nan, yanzu ka duba a makaranta a Yawuri, aka sace yara, ɗalibai, aka tafi da su. Kana nuhin kai yanzu in kana da, ko da ke baka aure ba, baka haihu ba, baka san hitina ba. Amma ina faɗan maka duk uban da an ka sace ɗa ne ko ɗiya ce, wallahi ya haiso a ce mutuwa ta yi mata jana'iza. Saboda shi rayuwa ta bai sake zama lahiya. Ko da kidnappers sun ka sace ko ɓacewa, uwa ko uba, gara a ce wane ya rasu mun yi mai jana'iza da a ce ya ɓace. Sannan ka duba har yau 'yan siyasar APC kowa maganar zaɓen 2023 ya kai. Amma ina labarin yaran ga misa an ka anso first batch, an ka anso na biyu, mi rage saura? Hanyar duk da an ka bi an ka anso waɗancan, a bi ta a sake anso waɗansu, an ka sake ta biyu, ya kamata sauran na amso su. Sannan dawo shugaban union na jihar Kebbi, an sace shi. Duk taron da aka yi na siyasa APC da shi, duk wahalar ga da aka yi inda yana sake da shi, su a gaba-gaba. Har yau ka ji taron da manya ka yi jihar ga su ambatai? Har yau in ka taɓa ji, gwada min in recording inda an kai wane mun haɗu da matsala, Allah kawo mana jarabawa, wane an sace shi, a taimakai da addu'a. An ƙare da shi, shikenan komi ka cin mai cin mai. Shi a siyasa, shi a tare, shi a hulɗa.
Saboda haka Alhaji, APC wagga da muke ciki yanzu, ko mutum ya ci gaba da yi ko kai ya ci gaba da yi, bai dai zuwa ƙauye ce ma talaka yi APC don an yi kaɗa na alheri kam. Kuma bai iya zuwa birni ce talaka ku yi APC don an yi kaza na alheri kam. Talakan ƙasar ga yanzu har ya bar ganin tsada fa. Sannan to NEPA an ka samu? Ko hanya ta yi lahiyar da kaka zuwa hankalinka kwance?
A NEPA an samu NEPA.
Ina take?
A nan babban wani jiha ko?
A'a, do Allah.
Akwai inda ake magana ana
Do Allah samari, abin da nika so da kai, ai NEPA ba ta jiha ba ce.
To.
Haka ne? Babu gwamnan da adda NEPA. Kuma abin da mun ka sani, inda an ka hito, gwamnatin tarayya ka ikon NEPA. Kuma mu san da ana kai da kawo, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi maganan wuta, kowa zai samu abin yi, wuta za ta samu. Kuma ya yi magana akan zama lahiya. To mu yanzu zaman lahiyar ya samu? Ya yi sauƙi koko ƙaruwa ɗaya abin ya taɓarɓare? Saboda kaga maganar ka ce wai akwai APC, to ina take, mi za ka faɗi? Malumma dai kaga kowa ya kama kai ne, don ya san bai da abin da zai zuwa ya faɗa ma almajirai ne. Sarakuna kowa ya kama kai ne, don ya san ya gwadi iko ƙauyensu ko ya gwadi iko ga waɗannan mabiya ne, amma babu sauƙi, babu mutunta sarakuna, babu girmama su, babu girmama malamai, babu mutunta malamai.
Ban tare numfashinka ba. Da yake aski ya zo gaban goshi, za a ce an riga an buga gangar siyasa ta shekara ta 2023. A yanzu matsayinka na ɗan siyasa, waɗanne hanyoyi ne kake ganin cewa idan an bi su za a dawo da jam'iyyar APC, tunda ka ce yanzu a babu ita a Najeriya ma?
In APC tana son ta zauna lahiya, Na farko dukiyoyin da an kai ta tahowa ana kin ba mutane, a hishe su a ba mutane.
To.
Ai da gangan na an ka shirya talauci ga mutane. Ai ba kaddara ta ba, kuskure ba, ganganci na. Domin in an ka ce an kawo abu a ba mutane, an ka ba su, mi an naka?
Kallo.
Kai na mutum ya baka miliyan 1 ce taka ta, sai ya baka 500,000 ce ka ba wane da wane da wane, kuma ka game. To, ka gode Allah? Kai miliyan an ka ba kai dai, amma su waɗanga duk yawan su ba su ɗaya, su da yawa, sai an ka ce in ka tai ka ba su 500,000 su raba. Kuma ka to kai shunka. Shi an matsalar da APC ta sama. Komi shigo wuf ɗaya na an basuwa. Ba a ba mutane haƙoƙinsu, sannan iko aka gwadi. Saboda ka hidda dukiya ta mutane a ba su. Sannan a yi ƙoƙari duk mutanen da an kakkama, yan kidnapper sun ka kama, a yi ƙoƙari an so su dawo cikin uwayensu, in mata na su dawo, in manya na su dawo cikin iyalansu. Ka gani ko? Sannan a hisso wasu hanyoyi na adala, a hidda abubuwan adalci ga al'umma. Mutane suna so a yi musu adalci. Sannan ba shi yiwuwa an san ka shekaran jiya baka da naira 10, yau kana nan kana lalurar biliyan, kuma baka saye, baka saisuwa, kuma a ce wai ai magana hasada aka da kawai irin hasada. Saboda haka ina so ka sani, idan ana son jam'iyyar APC ta ɗan farfaɗo, to duk abin da an ka san an ɓoye na haƙoƙin mutane a hisai, a hisuwa ɗaya a ba mutane. Amma in ba haka kuma a yi maintaining peace and order fa. Sannan wutar ga ta NEPA ta samu ko ina. Kana nuhin arziki an ba mu da ba mu iya samun NEPA? Sannan ka duba wani abin tausai, ko da ana cewa wai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa doka ya yi, duk mutanen da sun ka kashe jihohinsu haka kawai an ka game su kusan su 100 da wani abu, an ka ce an ba shi, ai musu, an yi forgiving ɗinsu, ya hauka ce da Hausa, an ‘yanta su.
An yafe musu.
An yahe musu. To addinin musulunci bai yahe musu ba. In constitution ya yahe musu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yahe musu ba.
Da kundin tsari ake aiki.
Alhamdulillah. Ai ina so in faɗan ma, in ma kai kana musulmi, wancan na kirista, in ƙasa ta haɗa kowa na da haƙƙi. Saboda haka yahe musu, me yasa ba a anso dukiyar da sun ka tara an ka maisuwa? Duk wanda ya saci waɗannan kuɗin sun ka sata, ya kashe makarantun ne ƙasa te, ya kashe asibitocin ƙasa te. Baka san iyakan yaran da sun ka mutu, sun ka halaka saboda rashin ilimi. Baka san iyakan mace aure da ta haihuwa ta mutu saboda an sace kuɗin jiharta an maisuwa wani wuri. Baka san iyakat Namijin da ya tai da gwaiwa ko wani ciwo bai da kuɗi, saboda sace waɗannan kuɗi ya mutu. Duk waɗannan mutanen da sun ka sace waɗannan kuɗi, wallahi sun taimaka wurin kashe waɗancan. Duka ba wai ba in kana magana mu ce ɓarawo, a'a, in ana magana har da wanda ya sace dukiyar al'umma da an ka kawo, ya ƙi bin umarni, ya ɗai wa da rai ne ka so, shina cikin haribuna Allah wa rasula. Saboda haka babu dalili a ce a kawo al'umma a raba, ka ɗai mai suwa naka. Yanzu in ka duba 'yan siyasa da yawa sun ɓaɓɓoye kayan mutane, yanzu za su yi siyasa. Muna tawassuli da sunayenka Allah. Duk wani mutumin da ka son ka talaka ya samu sauƙi, Allah kada ka ba shi sauƙi.
Alhaji Umaru Mashaya, a waɗannan kalaman.
Ka yarda da matsala ta APC tukuna?
Na yarda.
To shi ke.
Kuma al'umma su ma suna kallo.
Oh, yawwa, to kai baka yarda ba don ɗan jarida hake, amma su na yarda ka in matsa ma, amma su mutane su yi hukunci. Kai ɗan jarida haka ka sai ma kanka, amma ni ɗan siyasa nake, kuma 'yan siyasa na kallo. Wanda ka gani abin ni faɗi ba daidai na ba, shiga yatan nan ko wani wuri.
Alhaji Umaru Mashaya, kai ɗan jam'iyyar APC ne
har gobe, har jibi.
A to, wasu na cewa ya kake cewa kuma PDP na kuma har yanzu kana.
Ai Qur'ani ya ce, "Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba." Saboda in za ka yi magana, ko yadda ka faɗi gaskiya. Kuma ni ka tambayi ciyamomi 21 da mun kai mulki tare da su, in ana so a faɗa ma gwamna gaskiya, su ka ce ni a jagora, ba ni ALGON ba. Amma an ce to fa yau ta ɓaci, a ce to Na Mashaya kai a shugaba yau. In ce gwamna kaza da kaza da kaza baka kyauta ba. Ba wani abu ba ne, haƙƙina ne na musulmi. Ko kai awwa in baka da gaskiya, baka da gaskiya, shi a shari'a.
Wani abu wato da al'ummar jihar Kebbi ke shige musu duhu a wannan zaɓe da ke tafe, mu duba nan jihar Kebbi, wato makon da ya gabata ita uwar jam'iyyar APC a nan jihar Kebbi ta fito ta ayyana cewa tana da 'yan takarkari na gwamna kusan guda uku. A ɓangaren shi ministan shari'a Abubakar Cika Malami, da shi Shatiman Gwandu, da kuma sanatan Kebbi ta Arewa wato Dr. Yahaya Abdullahi. To kwatsam sai al'ummar jihar Kebbi suka ga ana kamfen da sunan wani kamar wato duk da ba a bayyana cewa shi aka tsaida ba. Ya kake kallon wannan dambarwar?
Alhaji, shi dai ministan shari'a, ba ni tare da shi, ya sani, amma ina mai murna da bai aje mukami ne ba.
to, To.
Da ya aje mukami ne, da ya san suwa na yaka hulɗa da su.
A nan jiha.
Eh. Na yi mishi murna, wallahi ban da hulɗa da shi. Ma'ana ba ni tare da shi, ba shi nika bi ba. Amma na yi mai murna da Allah ya taimakai bai aje mukami ne na minista ba. Da ya aje daga sannan zuwa yau, da ya san da suwa yaka hulɗa. Da ya san da Cika Malami Birnin Kebbi na aka hulɗa ko da minista. Amma da Allah tausaya mai, ya kama kai ne, ya ruha ma kai ne asiri. Su waɗanda da haka su ko ana yawo da su. Ni nika faɗan maka, akwai lauje cikin naɗi, ban faɗi. Amma in akwai rai da lahiya ko na mutu yau kuna gani.
A to, ai ba san ko mene ba.
A, za ku gani. Ni yanzu in nike Ƙauran Gwandu kaza, bai ma kaina adalci ba.
To.
Saboda Ƙauran Gwandu ba shi nika bi ba. Amma ina da hulɗa da shi mai kyau, hatta har da mahaihiyati. Kaga magana in so kai ko in ce kaza bata taso ba, don ba wani mukami da ya riƙa wanda ni gani da zan ce ga illa ce ko rashin illa ce. Amma dai wannan tahiyar da kaga ana cikin APC har yanzu ba a tsayu ba.
Alhaji Umaru Mashaya, ban tari numfashinka ba. Wato lokacin da aka samu hatsaniya ko rikicin cikin gida a nan jihar Kebbi, a lokacin da ake tunanin jam'iyyar nan ta rabu biyu, a ɓangaren shi wato mai girma gwamna da kuma ɓangaren Sanata Adamu Aliero, an ga ka fito ƙarara ka goyi bayan shi Sanata Adamu Aliero. A duk da su wato a jam'iyyance ita gwamnati wato ta ce wannan rikicin yanzu babu shi, wato an je a Abuja a zaɓen shugabanni da aka yi a baya, wato an yi sulhu. Za mu so mu sani cewa har yanzu wannan abu yana nan ko kuma wato an yi watsi da shi?
So wanda zai ce maka an yi sulhu dai ya faɗan maka ne, Domin an ta ƙoƙarin sulhu, amma na san shi gwamnan jihar Kebbi na yau bai son a yi sulhu.
Bai son a yi sulhu.
Eh, kuma wanda ya ce maka an yi, kaga tun da shi gwamna bai so a yi, to ai kaga magana ɗaya ta. Kuma maganan gehen Aleru, har gobe har jibi ni ɗan jam'iyyar APC ne ɓangaren Adamu Aliero. Kuma in yau Adamu Aliero kaji an ce ya bar jam'iyyar APC fa, kaka ko bi ɗaya ne na biya. Eh, kada ka koyi wahala ce a ina na mashaya.
Raƙumi da aka lake.
Eh, da an ce shugaba Adamu Aliero yau ga inda ya yi. A to ni
Alhaji Umaru na Mashaya, wannan abin wato ana cewa ku ne ku ɗauke shi da zafi. A shi wannan ɓangaren na mai girma gwamnati, lokacin da aka tuntuɓe su kan ce wato su babu wani rikici. Jam'iyyar APC tana nan matsayin maɗaurin ki ɗaya. Ku ne ke faɗin cewa akwai ɓangaranci.
To ai yanzu in akwai ɓangarancin, in matsayinta guda, su sun san ba haka abin yake ba. Abin da ka wahal da wasu, akwai 'yan boko aƙida, akwai 'yan mu samu komi ka faruwa mu sha miya. Amma duk musulmin da a cikin tahiyar gwamnatin Senata Atiku Bagudu ko ƙarƙashin Senata Adamu Aliero ko Mallamawa, kowane a ci ɓangaren su, in dai tsakanin da Allah ya sa akwai matsala. Amma ya ce ba matsala, wannan dama ita cikin gwamnati akwai waɗanda minahici sun ka iya su ƙaryata gaskiya saboda su gyara miya. Akwai wanda su ko san bai su kai. Baraka buɗe take cikin jam'iyyar APC ta jihar Kebbi. Kuma in suna ganin babu ta, mu yanzu kaga kullum mun san Adamu Aliero yana ta ƙoƙarin mu yi hankuri tun da manya na son kaza, a yi haƙuri. Duk muna nan muna hankuri. Amma ana ce muna babu baraka. Tunda yanzu misali an yi zaɓe shekaran jiya, five delegate, five delegate. Amma ai Kalgo Local Government a haɗa ruhuna da mu mana mu kaura. Tun da sai an ka kira mutane su taho exco, su taho local government secretariat, ai affirmation din waɗanda aka ce suna. In kuma abin da an doka a can mazaɓa, tun da kana da muhimmanci, ka taho mazaɓar ku a zaɓe ka, ka kada su na mashaya, ka dawo a taho da sunanka. Amma dole an sani ba a iya kashe mu gidajenmu, an ka ku sheko local government kada su hito su kawo matsala.
To yanzu matsayin ka
To ana ce mana babu ba matsala. Mista aka ki zuwa mazaɓin ne mu a shiga layi, mutum shi gwadi yan uwa ne mu gwadi namu.
Kafin mu kai nan, za mu kai ga wannan tambaya ai. A yanzu matsayin ka na ɗan siyasa, a wannan turka-turkar da ake ta fama da ita, a waɗanne ƙalubale ne kake iya ganin cewa ita wannan jam'iyya za ta samu ta fuskar wato kada Kebbi ta koma Zamfara? Ba ka iya ganin cewa wannan rikice-rikicin da ke faruwa zai iya sa wasu su tsinci dami a kala?
Alhamdulillahi. In ba a zaune lahiya, ka taɓa ganin rashin zama lahiya kawo alheri? Ka taɓa gani? Ai zama lahiya ka kawo alheri. To inda duk an ka ce ba a zaune lahiya, ina alheri zai zo? Saboda ita jan waɗanda ka ce ma kansu su ɓangaren gwamnati lahiya lau suke, suna tare da mutane, to ba su sani ba sai sun fara yawon kamfen. Su gama tsaye da 'yan takara, su gama cin amana waɗanda za a cin amana, a fara yawo.
Akwai ta ƙasa kenan.
A ƙwarai da gaske. Talaka isko shi to. Yanzu cikin yunwa mutanen jihar Kebbi suke. Saboda haka wanda duk aka kira ta so haka ko dai 3,000 ya amsa ga yini shi huta. Ni ana kira na saboda 3,000? Ana kira saboda biyat? Ni fa inda ni tsayan ga wurin Adamu Aliero, nan ni tsaya, kuma duk wanda bai tare da Adamu Aliero, wallahi yayi kaɗan shi ya ganan gida ne, ban zuwa. In kuma ya ganan shi koran. Duk abin da ka mallaka in baka tare da Adamu Aliero, ni ban bin ka.
Menene saboda me?
Adamu Aliero da ya zama gwamna, ka gane? Wuta NEPA daga bakin unguwar Jeji an ka ɗibe ta sai Digi. Adamu Aliero da ya zama gwamna ya tafi Digi da kai ne ya ɗiba hili ya ce a gina sakandare, an ka gina. Adamu Aliero da ya zama gwamna ya zo da kai ne ya yi muna babban tankin ruwa, ya gayyaci mataimakin shugaban ƙasa, duk da yake shi yana APP, wancan na PDP, ya tafi har Digi ya buɗa muna. Kuma har yau wani bai muna ko kusan wannan ba fa. To saboda haka don mi zan bin masoyi, nika ƙin masoyi na? Al'umma ta ta ci gaba da mulkin Adamu Aliero, kuma har yau ban mu samu wanda ya kobarin ba. In ko mutum na son mu, to shi abin da hina Adamu Aliero shi gani. Mu kawai ƙasan mu.
Ok, to Da yake wannan lokacin, wannan watan da muke ciki ne, wato ita hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta baiwa jam'iyyu jadawali ko kuma wato wa'adi na zaɓukan fitar da gwani. Gashi wato lokaci na ta ƙaratowa. Ya kake ganin tsarin da ita jam'iyyar ku ta APC ta yi wurin zaɓo wato ingantattun ko kuma wakilan jama'a da ake kira delegate? Ya kake ganin ƙoƙarin jam'iyyar APC ta yi?
Ai APC, Alhaji, su da kansu sun san akwai matsala.
Yanzu nan kake magana.
Eh, su da kansu sun san akwai matsala. Ai abin da dokar zaɓe ta buƙata, a tahi mazaɓin ne mu zaɓo.
Ban tare numfashinka ba. Kana cikin jam'iyyar APC kana faɗi akwai matsala. Wace irin gudunmawa ce ka ba su?
Yanzu ni ina APC ni ce babu matsala, an ka tai an ka faɗi, shikenan na yi daidai?
To wani irin ƙoƙari kake na ɗinke wannan ɓaraka tunda kai ɗan jam'iyya ne?
Alhamdulillah, har yanzu ga da muke jam'iyyar APC, mu mai gidanmu wanda muka bi ga siyasa, fata ne a yi sulhu a zauna lahiya. Kaga ashe ni na ba da goyon baya. Amma su kullum abin da suka so a dai kakkaɓe mu inda duk muka zo a matai. Har da cewa wai ko a bi liman ko a canza masallaci. Ai masallaci in liman lalace ba a bi ne. Saboda ka magana wai ni kullum gudunmuwata a yi sulhu a zauna lahiya. Amma ko Adamu Aliero ya yi ba daidai ba, wallahi ina faɗa mai bai daidai ba. Ba makace na nika bi ba. Kuma Adamu Aliero zama shi kai da mu shi ba da hili a faɗi kurakurai, shi ɗauki alƙawalin gyara. Ba annabi ba ne, ba masumi ba ne. Ku ko can baka da lokacin ma da aka sauraren ka. Iyaka ko aka ga da riga, hulla ta yi mai yawa, yanzu an ɗan fara hisso shi, don dauri ba a komi da shi. Amma hulla za ka ga mutum abin ganan stati ya haka, ana haka da hannu. Za muna wahala.
To yanzu muna magana da su waɗannan wakilan al'umma da ake kira delegate. Ya kake ganin wato jam'iyyar APC ta yi wani irin ƙoƙari wurin zaɓo?
Ai ba ko zaɓe su ba. APC ba ta zaɓe su ba. Don abin da an ka ce mu tahi mazaɓin ne. Kowa ya tsaye da ɗan takara ne. Ni yanzu a Digi in hito da mace uku, maza biyu, ni ɓangaren Adamu Aliero nike. Kuma mazaɓanmu ta garinmu. Su ko mutanen da sun ka ce 'yan Digi na magoya bayan gwamnati, su hito da mace uku, namiji biyu, namiji uku, mata biyu. Sai su su tsaya in tsaya, hukumar zaɓe na nan da 'yan sanda. Sai a kira a tsaye ko mu muƙwama cikinmu wanda duk garin su kaso, sai mutane su rinjaye. Kuma mu mun shirya ai haka nan. Kowa da kati te membership ɗi te ta ɗan jam'iyya. Har ɓoyon kati akai, wurin rabo an ka ba 'yan uwanmu. Ka gani? Amma sai aka ce wallahi an kai haka nan akwai matsala Kalgo Local Government. Saboda ka wallahi kan mu yadda kai kowa ya ce local government ayi abin nan. To mu yanzu muna shiga local government a ce faɗa za a yi da mutum da doka ce a ta yi a yi shi mazaɓa. Ba a yi shi mazaɓa, ina ba a yi shi mazaɓa ba. Mu, do Allah ya kamata mu tai biɗa faɗa. Duk wanda za a bugu Kalgo Local Government dan uwanmu na, mu ba fatan mu a yi faɗa ba. Saboda haka mun ka ce to tunda abin nasu ya zama shirme, bari mu bari su yi.
Ku ku janye.
A, mu jaye mu. Ai mun gama namu.
To.
A, mu mun yi namu. Mu can mazaɓin ne mun kai namu. Su ko sun laɓe sun yi. Kuma in mutum ya isa har gobe hitai mazaɓa te shi. Hitai a haɗu da mu mazaɓa in dai mutum ya isa.
Yanzu da yake ana ɗaga mana hannu, lokaci na neman ya mana halin nasa, wanda irin kira za ka yi ga su talakawan da ake mulka ɗin, wato wurin buɗe ido su zaɓi ingantattun mutane, wani irin kira za ka yi ga su talakawa?
To, ni ina ganin talaka ko ban kire ba dai yanzu ba jam'iyya zai zaɓe ba. Talaka yanzu ɗan takara yaka dubi wane na hika sa ran tausaya mai. Duk wanda ya mulki shekara 7, ko gwamna, ko senata, ko ɗan majalisan tarayya, ko ɗan majalisan jiha, bai ƙullan maka komi ba, yanzu ni kaka tunani ya ƙulla ma shekara 7. To saboda haka kaga talaka ni a tunanina yanzu ba sai ka ce mai zaɓi wane ba, ba sai ka ce mai jam'iyya kaza ba, ina tunanin talaka ya warke, ya ga bone, ya shiga yunwa, ya shiga talauci, ya sai taki 4,000 yau ya sai shi 26. Saboda kaga ba sai ka gwadan mai zaɓi wane ba. Tunda har yau mulkin ga an yi takwas aka yi wani.
To kaga ko ashe ya kamata kai ka duba da kanka talaka. Wanga anya in ka sake kaɗa wuyan kai sake shekara 8 ana iske ka cikin rami. Yawwa. Saboda haka ni talaka kawai na kira talakawa, duk abin da za su yi, kar su yi zanga-zanga, kar su yi bore, su sai yanka kati ta zaɓe, su tabbata duk wanda ba su so su ije shi da ita da yarda Allah. Kuma ina roƙo Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
A ƙarshe yanzu, menene saƙonka a jam'iyyance shi wancan ɓangaren naku?
Ɓangaren Adamu Aliero?
Da kuke ikirari.
Ai su ba sai na ba su saƙo ba. Kullum suna tare da ni, ana abubuwa da ni. Saƙo na ga waɗanda ka cewa babu matsala, sun san akwai matsala, su bar yaudaran gwamna. Ranka ya daɗe, ran da ake bai gwamna kaman ka ba. Wallahi ranka ya daɗe, ai mu kaza, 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 kaza. To ran da duk an kai ta kamfen daji, ran da ana gane ba haka na abin shike ba. To gwamna, a yi tunani a hidda dukiya a taimaki mutane tun da wuri-wuri. Wannan saƙo kenan.
To masha Allah. Allah ya sa ya isa.
Amin, amin summa.
To masu kallo da sauraron mu, shirin siyasar mu a yau kenan da muka kawo muku tare da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, kana kuma mu ce ɗan fafutukar tabbatar da adalci a dimokuraɗiyyance. A ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai ƙwarai da ka amsa gayyatar mu. Muna fatar wani lokaci idan ta dama ta ba mu za mu gayyato ka, za ka amsa ta mu gayyata.
Masha Allah.
Yanzu kan a madadin shi wato Alhaji Umaru na Mashayi Rige da ni da na gabatar da shirin, Abdurrahman Abdurrahman, da kuma hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin namu na Equity TV ke muku fatan alheri. Mu kasance da ku a wani mako domin jin wani sabon shirin.